Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Shahara a Rayuwa. Shirin da hukumar gidan talabijin na Tilawa ke ɗaukar nauyin kawo muku, wanda a yau ni Shafa'atu Dauda zan gabatar. A cikin shirin namu na yau za mu tattauna da shahararriyar matashiyar nan wacce ta ke ta ƙware a ɓangaren sana'o'i na mata, sana'o'i na hannu. Ku biyo mu cikin shirin don jin yadda za mu tattauna da ita da kuma yadda ta tsinci kanta a cikin wannan sana'a har kuma ta shahara aka san ta. To, assalamu alaikum, masu kallo za su so ki gabatar musu da kanki.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Mufida Muhammad, wacce aka fi sani da Gimbiyar Arewa.
Gimbiyar Arewa. Ya aka yi aka samu wannan suna na Gimbiyar Arewa?
To, wannan suna dai 'yan uwana ne suka zaɓa min shi, zan iya cewa haka.
'Yan uwa ne suka zaɓa miki, ba sana'ar da kika fara ba ne kika samu wannan suna?
To, sana'ar da na fara, na fara sana'a ta ai tun ina ƙarama gaskiya, tun ina secondary school. Saboda haka 'yan uwana ne a hankali suka zo suka zaɓa min sunan, suka ce wannan sunan ya dace da yanayin yadda nake tafiyar da rayuwata da yanayin yadda nake tafiyar da sana'ata.
Eh, to wannan labari ne, to a fara ba mu ya aka yi haka har kika fara sana'a tun kina secondary school, wani abu ne baki sha'awa kika fara, kika ga kina ya dace ki fara yin sana'a?
To, ni dai tarihin sana'ata ta fara ne tun ina, kamar yadda na ce, secondary school. Kuma kawai ni dai ina son in ga ina sana'a, ina samun na kaina, ba sai na je na ce a bani ba. Kin san yanayi na rayuwa, ko da iyayenka suna yi maka abubuwa, kai ma yauwa, kai ma ya dace ka ɗan taimaka musu.
Haka ne. Wasu abubuwan kai ma ya dace ka taimaka musu.
A hankali dai ni ma na zo na saba da wannan sana'a.
Ko za mu iya sanin da wace sana'a kika fara?
To, kin san mu mata daman girke-girke a nan muka fi ƙwari. To, daga nan dai na fara.
Eh, haka ne.
Tun ina yi a gida har na zo na fara yi mutane suna kawo mana.
Wani irin girke-girke kenan? Wai na fulawa kike yi ko su ɗan suɓul ko ɗan wake ko wanne daga ciki?
Ina yin snacks, ina yin su fried rice, irin mutane suna yin ordering ko biki ko suna haka. Muna zuwa mukan yi.
Kina secondary school daga aji nawa kenan? Kina JS ko kuma kina senior?
A SS. Ina senior secondary school, eh.
Kin shiga senior school. Catering school kika yi ko kuma yanayin dai al'amuran yau da kullum kina ganin yadda ake yi a gida sai kuma abin yake baki sha'awa ke ma ya dace ki fara yin sana'ar waɗannan abubuwa?
Exactly. Na fara ne daga gida kamar yadda na faɗa, a gida na koya. Ban je wani catering school ba, amma kin san yanayi na social media abubuwa sun bunƙasa. So kana iya zuwa irin su YouTube ka koyi abubuwa. Amma a gida ban je catering school ba gaskiya.
Kin fara sana'a da girke-girke da kuma snacks.
Mm, haka ne.
Yanzu har a yanzu a haka a kansu kike ko kuma kin ƙara samun wasu experience akan wasu sana'o'in kike yin su haka?
To, zan iya cewa ni ɗin akwai ni da karambani. Kusan babu inda babu inda ban leƙa ba gaskiya.
Komai da ruwanka ne kawai. Eh.
Na yi catering ɗin, na zo na ci gaba da kuma fannin gyaran jiki. Na yi su turaren wuta, su sabulu na wanka, su sabulu na wanki, su turare na jiki haka da dai sauransu duk ina yi.
A'a, kin ci sarauniyar Arewa. Duk kin taho mana da su amma dai. A sarauniyar Arewa kin ga mu ma za a ba mu namu yau.
Dole. Kuma ku ɗan taɓa.
Zuwa wannan lokacin da kika fara sana'a waɗannan abubuwa sana'o'in hannu zuwa yanzu, wane ƙalubale kika fuskanta a lokacin da kika fara yin sana'arki? Kin san kowace sana'a wannan zai ce na fuskanci ƙalubale daga gida ko daga abokanan cinikayya ko kuma zan yi abu ban samu wanda zai siye shi ba, na yi shi an ban da shi, ko ya abin yake ke kasancewa ke?
Eh, haka ne. Kin san ko rayuwa haka nan ma babu sana'a akwai ƙalubale. To zan iya cewa ƙalubalen da na fuskanta, kin san yanayin unguwa ma yana taimakawa wurin sana'arka.
Haka ne.
So zan iya cewa unguwan da nake dai gaskiya ban samu wani amsuwa ba. Amma online dai gaskiya na fi samun customers online.
Wanda suke siya. A taƙaice dai a gida a unguwa haka ba a siya amma sai dai a yi miki ordering ki je ki kai abu.
Haka ne.
Kin taɓa wata nasarori dai tukuna dai kika samu a cikin wannan abun naki?
To, alhamdulillahi nasara kuwa tun da aka samu rufin asiri ai kin ga an samu nasara.
An samu babban nasara.
Alhamdulillah.
Amma wacce ce ba za ki taɓa mantawa da ita ba? Idan kika tuna ta kina jin daɗi sosai a ranki.
So, to gaskiya kin ga abubuwan nawa da yawa.
To ko ina ma zan ce an samu nasara kuma an samu ƙalubale.
To da ni da masu kallo za mu so a faɗa mana. Ko kaɗan ne a faɗa mana shi a ciki.
Zan iya cewa akwai lokacin da aka yi wani festival. Kin san irin wannan festival ɗin da ake yi bayan sallah ɗin nan a Tato, mun kama style. Wannan shine festival ɗina na farko, kuma gaskiya na ji daɗin wannan abun.
Kin ji daɗin shi?
Ba zan taɓa mantawa da wannan abun ba. Mun samu nasara, mun samu karɓuwa, har da waɗanda muka yi tunanin ba za su zo ba sun zo, irin dai wannan abubuwan. To alhamdulillah. Ta fannin make-up ma akwai lokacin da aka gayyace mu wani biki.
Har makeup ko ina dai, ke ce girki, ke ce turaruka, ke ce wannan.
Haka to ya za a yi, kin san harkar mu na mata.
Haka ne ka.
To a fannin make-up ma an taɓa gayyata na wani biki dai, na je dai na yi wa mutane da yawa, alhamdulillah.
Shi ma an samu abun da ake buƙata.
Nasara. Eh, an samu gaskiya.
Tom, akwai waɗanda kika taɓa koya ma wannan sana'ar kuma suka amfana da ita?
Eh, akwai su gaskiya, akwai su da yawa.
Wace irin sana'a kika koya musu, tunda ke a sana'o'in naki suna da yawa?
Eh to, sana'ar farko da na fara koyarwa, na koyar da catering.
Shi kika fara koyarwa?
Eh, na koyar da su yadda ake snacks ɗin su samosa, spring rolls, meat pie da sauransu, da su abinci haka kala kala. Sannan kuma mun zo mun yi shi ma na cosmetics again. Yanzu haka ma muna yin wani.
Aƙalla da mutum nawa kika fara koya wa girki?
To zan iya cewa mutum 40 haka.
Da su kika fara yi?
Eh, online, amma mun yi physical training. Kin san da yake online ɗin tafi karɓuwa. So mun yi physical training, wa'inda suka zo ba su wuci mutane 30 ba haka, 25 dai.
Amma online dai ita ce aka karɓe ta da yawa.
Eh, Mutane da yawa. Tunda wasu ai ba a garin suke ba. Shi sa su za su fi son su shiga online ɗin.
Zuwa yanzu aƙalla mutum nawa ne kenan da kika koya musu suka zo suke amfana? Kin ga wasu za su ce sun yi shi don sana'a, wasu kuma suna yin sun je sun koyi abin nan ne saboda rayuwa dai. Wasu za su ce saboda za mu yi aure, za mu yi a gidanmu ko kuma a gidajensu.
Haka ne.
Wasu kuma sun yi shi ne saboda su yi sana'a su ma su riƙe kansu da wasu ma wanda suke ƙasa da su.
To gaskiya wa'inda na koyawa suna da dama. Kuma wa'inda suka ɗabbaka abin suna amfani da shi suna sana'ansu su ma gaskiya suna da dama. Don wasu a cikinsu ma har su ma sun koyar. To kin ga abin an samu, eh, gaskiya.
An samu abin da ake buƙata. To an bar ɓangaren girki mun dawo ɓangaren gyaran jiki. Gyaran jiki kamar yaya, wani irin gyaran jiki kenan kike yi? Ɓangaren mata ne ko kayayyaki na shafe-shafe ko kuma gyaran jiki dai haka irin iyayenmu mata, 'yan mata, matan aure ko kuma amare in za su yi, wanne kike yi a cikin shi? Ko kuma gaba ɗaya kika haɗa?
Eh to, To kin san ai kowane ɓangare za a taɓa.
An bige shi.
Harka dai na mata dai ai kowane ɓangare da manyan da yaran duka ana yi.
Duka dai kowanne.
Kuma muna yin gyaran jikin, ana yin kayan gyaran jikin, wasu su siya, wasu kuma zuwa za su yi a musu.
To wannan sana'o'in da kike, kina da wani shago ne ko kuma a gida kike yin sa?
A gaskiya bani da shago, a gida nake saboda a yanzu ma ina karatu.
Yanzu ma kina karatu.
Eh.
Kina karatu kina taɓa kiɗi taɓa karatu.
Eh to abin da yawa.
Ayi wancan ayi wancan. To a ɓangaren gyaran jiki ga abubuwan da kike, ga waɗannan su ma alhamdulillah an samu nasara. To za mu iya ganin masu kallon mu za su ce za su so su ga abubuwan da kike yi, ga shi misali ga waɗanda kike yi, kuma idan a misali yanzu aka ce mu ɗan ga wani daga cikin abubuwan da kike yi, an taho mana da su?
Alhamdulillah. Haka ne. Eh, an taho da su. An taho da wasu daga ciki.
To a nuna mana.
Tunda ba zai, eh, ba zai iya kwaso duka ba.
Wasu daga ciki. Ba zo mana da kayan snacks ɗin ko abincin ba?
A'a, sai dai kuyi haƙuri next time.
To masu kallon mu, ga abubuwan kalan samfur ɗin abubuwan da take yi. To wannan kuma na gan shi a zagaye kamar rainbow rainbow, wannan kuma menene shi?
Wannan sabulu ne, sabulun wanka ne.
Sabulun wanka na gan shi kuma kala kala, ya aka yi aka yi shi?
To a wurin mixing ɗin ne ake mai shi haka. Shi ma wannan kamar yadda ake yi, kin san za ki ga cake kala kala shi ma yawa.
Kala kala, eh.
To wurin zubawa a cikin mold ɗin ne yake zama haka.
Sai a ɗauko wannan kala a zuba, a ɗauko wannan kala a zuba, sai a haɗe su wuri ɗaya nan sai ya ba da wannan kalar ɗin.
Eh. Shi ne sai ya ba da wannan.
To shi kuma meye amfaninsa a jiki? Ko kuma kawai wanka ake da shi dai haka normal?
Yana gyara jiki.
Gyaran jiki yake yi.
Eh, yana sa laushi, ya cire irin su ƙuraje da dai sauransu.
Kai masha Allahu kenan, ashe an taho mana da ɗan kasa. To shi wannan sabulun ya aka yi kika koye shi?
Shi to gaskiya Duk inda na je ana irin wannan koyar da sana'o'i na kan je. Wa'inda ake biyan kuɗi da wa'inda ake kyauta. Wasu har gida ma na bi mutane an koya mun irin wannan abun. Har kasuwa ma na je gaskiya. Kamar misali irin wannan turaren wuta. Tun farko wurin da nake siyan turaren wuta na fara zuwa.
Aka koya miki wannan turaren wuta?
Eh, na tambaye shi ya haɗa ni da wacce take. Na je gida ta koya mun.
Da kika je koyar wannan turaren wuta da su sabulun nan, wani irin matsaloli kika fuskanta? Kin san wani zaka je wurin shi koyan abu saboda ya iya ya kawo maka yau uzuri, gobe uzuri ko kuma menene. Baki fuskanci wannan matsalar ba?
To gaskiya ban fuskanci irin waɗannan matsalolin ba. Matsalolin da zan iya cewa na fuskanta shine kamar yau a ce akwai kuɗi, gobe babu. Kin san irin yanayin yauwa, yau da gobe, transportation.
Ya al'amuran da kullum. Kuɗi kamar wane irin kuɗi kenan? Transport.
Transport.
To wata ran kin taɓa zuwa wurin koyon sana'an nan da ƙafarki?
Kai, gaskiya wuraren da nake zuwa koyon sana'an da nisa, ai ba zai yiwu a je da ƙafa ba, sai dai a ci bashi a je.
Idan aka tashi to yanzu misali kin je baki samu bashin nan ba, kina haƙura ne ranar har sai sanda Allah ya kawo kuɗi tukuna za ki je?
To gaskiya ban taɓa zuwa na nema ban samu ba. Tunda ai
To waye ya ƙarfafa miki gwiwa akan sana'an nan taki?
kusan duk mutanen da ke tare da ni gaskiya babu wanda bai bani gudunmawa ba tsakanin da Allah. Daga gidanmu, ƙawaye da dai sauransu, duk waɗanda suka san kana da yake ni ina da hazaƙa wurin yin irin waɗannan abubuwan, neman ilimi da sauransu.
Waɗannan abubuwa.
To gaskiya ina samun abun nan, support sosai.
To wannan kuma menene a cikin shi kuma wannan robar?
Man shafawa ne.
A'a. Shi kuma na gan shi wata kala, shi kuma ya ake yin sa?
Fara ce fa. Kika ce wata kala.
A ya ba da kamar milik milik kamar wannan dai ba fari ba ko?
Eh to. Eh to milk ne wannan ko?
To shi kuma man na menene?
Man shafawa ne a ciki.
Man shafawa wane iri kenan? Akwai namu na gargajiya Vaseline, kuma na ga dai wannan ba irin namu na gargajiya ba ne.
Irin su a wannan ba Vaseline ba ne ba, wannan cream ne.
Cream ne.
Eh.
Me sunan shi kenan?
Cream sunan shi.
Ba shi da suna. Ko shi ma sunan shi Sarauniyar Arewa.
Cream sunan shi. A'a.
To shi kuma me amfaninsa a jiki?
To shi ma yana gyara jiki, yana rage bushewar fata. Irin in fatan mutum ya farfashe haka yana repairing skin, yana cire irin su acne da su abun nan matsalan jiki haka.
Su waskane. To shi a ina kika koye shi ko duka wuri ɗaya kika koye su?
Shi ma duk a'a, ba a wuri ɗaya na koya ba.
Shi a ina kika koye shi kenan?
Shi a wurin wata mata na koye shi wannan. Ita to a cikin gari take, cikin garin Kano. Can na je na koya.
Duk sana'o'in nan dai kowanne akwai wurin da kika je kika koye su.
Gaskiya wuri daban daban na koya, da turaren wutan nan da humra ne na koya wuri ɗaya.
To lokacin da kike koyon sana'o'in nan kina karatu ne ko kuma bayan kin gama karatu ne?
To ban taɓa tsayawa da karatuna ba. Ko ina karatu ko ina aiki.
To koyon sana'ar ki bata kawo miki matsala a cikin karatun ki ba?
A'a, kowanne ai kin san komai yana da lokacinsa. Idan mutum ya yi planning rayuwarsa yanda ya kamata to yauwa lokacin abu a yi shi.
Wannan zan yi shi da safe, wannan zan yi shi da rana.
Lokacin koyon sana'a zan koyi sana'a, lokacin karatu zan koyi karatu.
Idan ya kasance miki to wannan mai koyar da ke sana'a ta ce miki ki zo lokaci kaza, kuma ya kasance lokacin kina da karatu a makaranta, ya kike yin abin?
Yawanci kin ga koyon sana'a ba wai su ne suke saka time ba. Idan misali idan form ne ka siya, za ka cike, za ka zaɓi session ɗin da za ka, kamar akwai wanda za su je da safe, wasu da rana, wasu kuma da yamma.
Akwai na rana, na yamma.
To ina duba yanayin karatuna sai in zaɓi lokacin da ya dace da abun nan ɗin koyon sana'a.
Karatun na gaba da sakandare ne ko na sakandare?
Na gaba da sakandare.
To ai kuma na ga kamar shi yana iya canzawa lokacin da baka da karatu kawai sai ka ji an ce maka za a zo a yi maka test. To idan kuma ya kasance kina gidan sana'ar, ya abin yake kasance miki?
Eh. To zan zaɓa in ga wanne ne ya fi min amfani. Sai in saki wanda yauwa, sai in saki wanda ya fi abun nan, wanda bashi da yauwa shi zan bi in je in yi.
Ko karatun ko sana'ar, wanne za ki saki? Wanda kika ga ya fi muhimmanci shi za ki ɗauka. To sai kuma wannan. Shi kuma menene shi?
Wannan shower gel ne. Na wanka ne.
Komai da ruwanka. To shi ma masu kallo da ni kaina za mu so a ɗan yi mana bayani a kansa.
Na wanka ne.
Na gan shi da yellow.
Eh to shi ma sabulun wanka ne amma na ruwa. Shine shower gel.
Shi wancan sabulun wanka ne mai rainbow a jiki. Shi kuma wannan sabulu.
Shi bar soap ba?
Eh?
Wannan ana ce mashi bar soap ba, wannan kuma shower gel.
Bar soap, shower gel.
Eh.
To sai kuma ko shi ma dai duka ɗaya suke da wancan ne?
A'a, wannan kwalacha ne. Ai ina ga kusan kowace mace dai Ta san kwalacca.
Ta san kwalacca.
Eh, ga nan cream ne amma kuma mai ƙanshi ba.
A'a, ni ban san kalar wannan ba.
To ai kala ɗaya ce dama. Gata.
Amma fa ta yi kyau. To masu kallon mu za su so fa a ɗan koya musu kuma ga ɗan daga ciki su ji ya za a yi kuma ta yaya za a yi yanzu in suna son abin nan.
To.
Yanzu idan muna son a koya mana, ta yaya za a yi?
Sai su zo wurin ku. Ai tunda ku kuka sani ba, sai ku musu hanya sai su.
To wannan kuma ya za a ɗan nuna musu yadda za a yi? Za a ce muku za ku ɗan samu kaza da kaza, ku ɗan haɗa kaza.
To yanzu wanne a ciki za a fara koya?
A koya mana guda ɗaya daga ciki, da ni da masu kallon mu za su so a ɗan koya musu abu kaɗan a ciki wanda kika ga ya fi muhimmanci.
Eh.
Shi za a koya musu, kamar turaren nan dai, kin san babu macen da ba ta son ƙanshi, ba mace ba har namiji ma kowa yana son ƙanshi.
Humra.
To sai a ɗan yi mana bayani a ce za a ɗan nemi kaza, a nemi kaza, a haɗa da wannan.
Yawwa, to shi humra, kamar yadda aka sani, humra kala kala ne. Akwai wacce take baƙa, wata brown ce, wata kuma fara ce. To misali wannan baƙa ce.
Haka ne.
Yanzu wannan idan za a haɗa shi, za a samu irin turare na ruwa, perfume, ko irin wanda aka fi sani da scenario. Yawwa, idan mutum ya same shi zai samu madaran turare, zai samu
Madarar turare dai normal wacce aka sani.
Eh, madaran turare wanda suke kaman oil perfume ake kiransu ba. So mutum zai samu.
To madarar turaren ai kala kala ne, sunayensu kala kala, ko kuma duk wacce mutum ya samu.
Eh to ƙanshin da mutum yake so shi zai yi amfani da shi.
To.
Suna nan daban daban, kala daban daban, ƙarfi ƙarfi, kuɗi kuɗi. Ƙanshin da mutum yake so shi zai samu.
Iya shagalin ka dai iya kuɗinka.
Kuma yauwa, idan mai tsada mutum yake so sai ya samu mai tsada. Idan mai sauƙin kuɗi ne sai mutum ya samu mai sauƙin kuɗi. Sannan bayan an samu madaran turare, zai a samu farce.
Eh.
Wani garin abu ne ake sayarwa shi ma.
An da yanzu kin ce farce na yi tunani.
A'a, ba farcen mutum ba. Wannan abin turare ne. Ana sakawa.
Idan dai aka je a ina za a same shi kenan?
Ana samu a kasuwanni da suke saida irin kayan turaren wuta haka.
Idan ka je sai ka ce a baka farce.
Yauwa, eh, farce. To bayan farce kuma ana saka garin sandal ko kuma hawi. Shi ne yake sa shi yana yin baƙi.
Shi garin sandal ɗin ko hawi ɗin?
Eh, shi ne zai sa shi wannan baƙin. To sai a zuba, a haɗa su wuri ɗaya. Wasu suna saka misik, wasu ana saka abubuwa daban daban. Kin gane iya quality ɗin.
To wacce dai kika ga za mu iya haɗawa cikin sauƙi.
Yauwa, wannan misali wanda na wanda na faɗa muku yanzu shine dai dama.
Kuma yayi ƙanshi. Eh, eh.
To in aka haɗa su gu ɗaya a zuba a cikin roba a bar shi ya ɗan tsuma.
Kamar tsumuwar ta kwana nawa zai yi?
To gaskiya wasu suna ajiye shi har wata. Da more ka ajiye shi da more ƙanshin shi yake fitowa sosai.
Yake fitowa.
Eh, shine.
Tam Sarauniyar Arewa. Haka kike sai da waɗannan abubuwan naki kuma babu wata sticker ne ko kuma kina da sticker?
A muna sa sticker. Muna sa sticker har da jaka ma.
To ya matsayi yanayin sai da shi kenan suke, ya kike marketing ɗinsu?
A to ba inda bana marketing. Ina marketing online, ina marketing a unguwa, ina kaiwa kasuwanni ma.
Yanzu dai kina da shagunan waɗanda kike kai musu wannan already dai kina da su a ajiye?
Shaguna. Eh. Eh, suna karɓa.
To saboda yanayin lokaci, masu kallon mu, a nan za mu dakata a cikin wannan shiri, amma fa ba mun gama da ita ba. Ku biyo mu a cikin wani shirin domin jin yadda za mu ɗora da ita. A madadin shugabancin wannan gida ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki Shu'aibu Ibrahim Akarami, sai manajan tashar a nan jihar Kano Mubarak Muhammad, sai ni da na gabatar da shirin Ayo Shafa'atu Dauda nake cewa assalamu alaikum.